بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر. كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟ أم يقولون نحن جميع منتشر؟ سيهزم الجمع ويولون الدبر. بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر. إن المجرمين في ضلال وسعر. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر. إنا كل شيء خلقناه بقدر. وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر. ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر. وكل صغير وكبير مستطر. إن المتقين في جنات ونهر. في مقعد صدق عند مليك مقتدر. سورة الرحمن عز وجل مكية وهي 77 آية.
الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Bayan haka, muna miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ikonsa da kuma ƙaddarawansa ya ba mu daman ma'ana halartar wannan ƙofar gida mai albarka, ƙofar gidan marigayi Malam Ja'afar. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Dalilin da ya kawo mu a nan shine ma'ana aure da Allah ya ƙaddari ɗan ma'ana wanda yake ɗa ga shi Malam Ja'afar, shi ma Malam Abdulrashid, babban alaramma na garin Chun. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan aure da ya yi, Allah ya yawaita albarkansa.
Amin.
Allah ya sa ya zama yadda masu faɗa suke faɗa, suka ce, "Allah ni waɗa faandu heɓi maɓɓoode." To idan ya zama haka, an yi dace kenan. Muna fata Allah ya sa ya dace da shi da amaryarsa baki ɗaya. To ya jama'atal muslimin, aure shine babban laima wanda duk mutum a duniya, mutumin kirki, za ka ga yana alfahari da aure. Kai ko da mutumin banza ne, za ka ga yana tutiya, yana cewa, "Babana ne fa wane kaza." Wanda wannan shi yake ƙara tabbatar mana da cewa lallai aure yana da babban matsayi. Idan ka ga ɗa yana yawo, yana tinƙaho, yana jin daɗi a cikin wannan rayuwa ta duniya, to wallahi jin daɗinsa shine ganin iyayensa, da mahaifinsa da kuma mahaifiyarsa. Mazinaci ko korto ba su ji daɗi ba. Don me? Malamai suka ce, "Alwaladu lil firash walil ahiril hajar." Ma'ana, ɗa na shimfiɗa ne. In ka ga ɗa, to wannan ɗan aure shi yake tabbatar da yaro. A babin ma'ana gado, wannan malamai Suna amfani da wannan kalma, yaron da aka samar da shi ta zina, to ba yi da uban da zai gada. Waye firash? Ma'ana ita ce mahaifiyarsa. Wanda kuma ya zo yana claiming, yana ji a ransa ma'ana wannan ɗan nashi ne, alhali kuma ba yi da aure, shine ahir, ma'ana mazinaci ko kuma korto. Malamai suka ce abin da ya fi dacewa da shi alhajar, a nemo duwatsu a yi masa rajamu. Allah ya kare mu ya kuɓutar da mu. Saboda haka kwartonci ba yi da kyau, a zauna a daɗe ba a yi aure ba, ba yi da kyau. Yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkaci shi wannan ango Malam Abdulrashid, ma'ana da samun matsayi bayan ƙoƙari da yake yi wajen haddace Alƙur'ani mai girma, sai kuma Allah ya ƙara masa responsibility, ma'ana ya ba shi mata, ya samu mata abokiyar zama a cikin ma'ana rayuwar addini. Zan sake maimaita ayan da malam ya karanta mana yanzu, sai mu duba abin da wasu malamai suke faɗa akan wannan aya ɗin har ila yau, don da gaba ɗayanmu za mu kama aya ɗaya muna karantawa, insha Allah kowa in ya zo sai an samu darasi daban akan wannan aya ɗin. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa, "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun." Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Wa min ayatihi," yana daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, yana daga cikin alamomi da za ka gane Allah yana da girman sha'ani. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, shine ma'ana ka duba da kyau yanda Allah ya halitta muku daga jikunanku, ma'ana abokan zama. Allah sai ya halitta mana mata mu maza, jinsin mata su kuma Allah ya halitta musu maza. Akwai hikiman da ya sa Allah ya yi wannan. Malam ya ce, "Litaskunu ilaiha." Ko? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, don ku samu nitsuwa zuwa gare su. Yanzu za ka ga mutumin da ba yi da aure ba yi da nitsuwa, ko yana da nitsuwa? Baligi wanda ya balaga, za ka ga kullum faɗa yake yi da uban budurwarsa, kullum sai an kore shi a ƙofar gida. Za a dinga ba shi notice kullum. Baban yarinya in ya zo wucewa sai ya ce, "To kar ki wuce ƙarfe 8:30. Kin ji ko?" An ba shi notice. Ko yana so ko baya so, dole ya karkaɗe rigansa ya wuce. Wani malami yake cewa, shi yasa in ka dubi rayuwar gwauro gaba ɗayansa, wallahi in ka dube shi da kyau ka lura, za ka gan shi yana nan kamar wawa-wawa haka. Ba yi da kamala na hankali cikakke, ba yi da nitsuwa. Saboda haka gauronci ba yi da kyau. Samari, ku yi aure, sa'an nan kuma ku duƙufa wajen neman halaliya, ku duƙufa wajen neman abin da za ku yi aure ɗin da shi. Don haka kawai ko burgling, ma'ana ka dinga faffasa gidajen mutane, ka ce ta wannan hanya ne za ka tara kuɗi ka yi aure, to wallahi auren ko ka yi shi ba zai yi albarka ba. Saboda haka dole kawai kowa ya tashi ya nema wa kansa abin da zai rufa wa kansa asiri da shi. Saboda haka Allah Maɗaukakin Sarki ya ce daga cikin hikiman yin aure akwai ma'ana don ku nitsu, jinsin maza da mata duka. Mace in ta yi aure, za ka ga cikin wata 1, 2, 3, kaman an ɗauke ta ne an saka ta an kai ta wajen vulcanizer, ya je yana hura ta da iska. Wallahi sai ka ga ta yi jiki ta kumbura. Me yake kawo wannan jiki ɗin? Wallahi tana zama, tana ƙara ma'ana yin jiki ɗin nan saboda nitsuwa ɗin nan da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa. Allah ya ƙara mana nitsuwa a cikin gidajenmu. Haka shi ma ango, wallahi za ka ga fiskarsa ta fara yin walƙiya, wanda daga yanzu ka dubi Malam Abdulrashid, Za ka ga ma'ana ya fara dariya-dariya, ya fara jin daɗi, babu alaman ɓacin rai a tare da shi. Me yasa? Daga yau ɗin nan Allah ya tafiyar da abu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka mai yawa a cikin wannan aure da aka yi. Saboda haka, ya jama'atal muslimin, Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sannan kuma Allah ya sanya tsakanin miji da matarsa, za ka ga Allah ya sanya musu ƙauna, suna ƙaunan juna. Yanzu ba mamaki ita amaryar Malam Abdulrashid sai ta ce wallahi ita yanda in ya tsaya yake rangada ƙira'ar Alƙur'ani shi yake burge ta. Alarammomi mata suna son ku. Saboda haka tsayawa akan alarammanci kaɗai kuma bai same ku ba, ma'ana ku nemi abun da za ku yi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya azurta mu da abun yi. Saboda haka ko ka yi karatu, kar ka ce ka zauna sai gwamnati ta baka appointment. Ko ka tsaya ka nemi wani abin da za ka yi kafin Allah ya kawo aikin da za ka yi a gwamnatance. Amma ka tsaya haka kawai, to wallahi za ka zama baka da mutunci a cikin al'umma. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya rufa mana asiri. Abin da yake gyara ƙauna da soyayya tsakanin mata da mijinta, bayan sun sha tauhidi, bayan suna sha'awan juna a tsakankaninsu, to abu na gaba kuma mafi girma shine ya kasance ma'ana akwai abinci. Ko da ba daɗi ne, ya zama akwai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka, ya ba mu dama, ya sanya ƙauna a tsakankaninmu da matayen da ma'ana muke aurensu. Saboda haka, ya jama'atar musulmin, wannan aure da aka gani, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana sanya ƙauna tsakanin ma'aura guda biyu. Ƙaunan nan da soyayya a cikin gidan iyali, wallahi in ka shiga gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ka ɗauke shi abun koyi, wallahi za ka fara aurenka daga farkonsa har zuwa lokacin da Allah zai ƙaddari mutuwanka, kai da matarka duka, wallahi sai a tarar babu, ma'ana babu rikici, babu ɓatawa a tsakani. Kuma ko an ɓata, wannan ɓatawar ba zai ɗauki lokaci mai tsawo ba, za ka ga an hallale shi, an warware. Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya auri Nana Aisha radiyallahu anha, wallahi sai ya kira ta, ya ce mata, a farfajiyan gidan nan ni da ke mu yi tsere, mu yi rige-rige, mu yi rige-rige. Yanzu wani daga cikin mutane idan ka samu, ma'ana za ka zo ka tambayi wani wanda bai je ya yi karatun addini ba, ka ce ka suranta, ka tambayi wannan mutumin, ka ce suranta mini yaya kake tunanin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake zama ko kuma ya yi zama da iyalan gidansa har ya bar duniya. Wani za ka ji yana cewa, kai, Annabi abun wasa ne? Annabi ne zai zauna yana wa mace dariya, kaza kaza kaza. Za ka ga irin haka yake faɗa. Wallahi Annabi ya fi kowa zaman alkhairi da mata, ya fi kowa yi wa mata dariya da murmushi. Matan Annabi suna siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama, suka ce kanar Rasulu sallallahu alaihi wasallama bassama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mutum ne mai yawan murmushi a cikin iyalan gidansa. Wannan ne yasa idan ka duba da kyau ka lura, za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsere da matarsa. Ya zo ya ajiye, aka sa yanda 'yan sport suke yi, a ce on your mark, get set, ready, a gudu ɗin nan. Saboda haka Annabi ya yi irin wannan da matarsa lokacin ita tana 'yar ƙarama, ba ta wuce shekara 10 ba. Wallahi da aka yi wannan gudun, sai ta tsere wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta yi masa dariya, ta ce ta zama winner. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bari ta dinga cin abinci a cikin gidan iyali, ga ni'iman aure. Wallahi sai ta yi jiki, ta zama samina. Bayan wannan Annabi ya ce to, har ta manta ita, sai ya ce to, zo mu sake yin tsere. Aka ja layi, ana zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce bismillah.
Aka kama gudu, sai ya tsere mata. Sai ya ce mata, "To ni ma na rama." To in ka ɗauki irin wannan salon a gidanka, wallahi ba ran da za ka samu matsala tsakaninka da iyalinka. Ko kana da yara irin 'yan ƙanana a gida, wata rana ka sayi ball irin wanda ake cewa mai ƙwaryan nan, matarka ta tsaya a can, ku yi volleyball a gida. Yana warware ƙullin ɓatawa tsakanin mata da mijinta. Ka jefa ta cafke, ita ma ta jefa ka cafke. Ku dinga yin haka, za ka ga in ta yi maka zolaya ta wannan hanya ɗin, sai ka ga ta fashe da dariya, ta yi kwana 3 ba dariya. Amma wannan abun da kuka kawo a tsakaninku nan, in dai ba haram ba ne, sai ka ga ya kawo warwarewa tsakanin miji da matarsa. Mace, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Ikhtaru linutafikum." Idan za ku yi aure, Annabi ya ce ku zaɓar wa ruwan maniyinku wurin da zai zauna kuma ya zama mai kyau, ya ba da yabanya mai kyau mai albarka. Don mai Annabi ya ce, "Fa innal irqa dassas," domin jini da kuka gani yana raɓan juna. Genotype da ma'ana likitoci suke faɗa, wallahi yana bin juna. In ka auri mace a gidan ɓarayi, ba mamaki ka haifi yara waɗanda suke ɓarayi lalatattu. In ka aura ma'ana cikin mugayen mutane, haka 'ya'yanka za su kasance ma'ana mugayen mutane. Saboda haka kada soyayya, jambaki da gazal da make-up na ƙarya ya ja hankalinka, ka je ka ɗauko wata mata wanda bata san Allah ba. Saboda haka ku san abin da za ku aura, ya ku samari. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka mana. Kuma idan ka auri mace kyakkyawa, farko za ka ci riban alkhairinta, na biyu za ta haifi yara masu kyau. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana karantar da mu wata addu'a da Annabi Dawud alaihi salam ya saba yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Annabi Dawud yana yawan maimaita wannan addu'a cikin lokuta. Ga abin da yake faɗa, yana cewa, "Allahumma inni a'udhu bika, Allahumma inni a'udhu bika min khalilin makirin, ainahu tarayani wa qalbuhu yar'an, in ra'a hasanatan dafinaha, wa in ra'a sayyi'atan adha'aha." Sai yake cewa, "Wa min malin yakunu alayya fitna, wa min waladin yakunu alayya wabala, wa min almar'ati su allati tuqarribu shaybatan qabla almashib." Kaga mun samu abu biyu cikin abin da muka karanta a wannan hadisi, cikin wannan addu'a na Annabi Dawud alaihi salam. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, Annabi Dawud yake yi, shine ma'ana za ka ga Annabi Dawud yana neman tsari da abubuwa guda huɗu. Abu na farko ya ce, "Ya Allah, ka yi min tsari." Ya jama'atul muslimin, ana gaya wa mutane an zo an rarraba abincin walima, kuma shine walima ɗin. Saboda haka shine abu ɗazu Malam Ibrahim yake karantar da mu da cewa ko da mutum yana da azumi, in ya zo wurin walima, inda azumin nafila ne, zai iya karya wannan azumin don ya yi wannan sunna na walima. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya albarkaci wannan walima da ake yi, kuma kowa yana da kyau ya juya ya sa albarka ko kuma ya samu albarka. Samun albarka ne ko sa albarka? Samun albarka ne, ba sa albarka. Saboda haka ya jama'atul muslimin, kowa ya juya ya ci wannan abincin, yana da kyau. Kar ka ce a za ka ji kunya, kar a ce kai makwaɗaici ne da sauransu. Walima shine wannan cin abincin. Muna fata Allah ya taimaka mana. Abinda Annabi Dawud alaihi salam yake faɗa, "Ya Allah, ina neman tsarinka daga aboki wanda yake makiri, mai ƙulla maka sharri, ko da wani lokaci ya zuba maka ido yana kallonka, yana bibiyanka da idanuwansa, zuciyarsa kuma tana kiwonka. Idan ya ga alkhairi a tattare da kai, sai ya toshe abun, ya binne abun, ya hana shi bayyanuwa. Za a baka ma'ana appointment, za a baka aiki, za a baka mata, za a ɗauke ka a wani fili don yin wani abu na musamman, wallahi sai ya je toshe wannan wajen." Allah ya raba mu da irin wa'annan abokan. Sa'an nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan kuma ya ga sharri zai faru da kai, ko kuma sharri ya riga ya faru da kai, ya gani, to sai ya ƙara bayyanar da wa'annan abubuwa. Duk majalisan da ya zauna, sunanka yake yaɗawa.
Kuma ba wanda kake da shi yake kusa kusa da kai sai shi. Allah ya kare mu daga irin wannan abokin. Annabi Dawud alaihi salam ya ci gaba da cewa, ya Allah, ka yi min tsari daga dukiyan da ma'ana zai zama fitina a gare ni. Akwai dukiya da yake zama fitina ga mutum. Allah ya kare mu ya kuɓutar da mu barin sharrin, ma'ana daga sharri na irin wannan dukiya ɗin. Babu lokaci. Sannan abu na uku, Annabi Dawud yana maimaita wannan addu'a yana cewa, ya Allah, ka yi min tsari daga gare ka, kar ka bani ɗa wanda zai zo ya zama bala'i a gare ni. Ɗa da zan haifa kuma ya zama bala'i a gare ni. Yanzu ‘ya'ya suna zama bala'i ga iyayensu. Allah ya kare mu, ya kare mana zuri'anmu, ya hana ‘ya'yanmu ma'ana bin hanya na shaidan, ya dawo da su bisa tafarki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yanzu aka ga yaro an sa masa suna